Jama'a masu bibiyar wannan kafa tamu mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar kullum, sunana Usman Salajino daga jihar Katsina. To alhamdulillah, yau muna Talata, 20 ga watan 2, shekara ta 2024. Cikin ikon Allah, dangane da rahoton da muka fara kawowa jiya tsakanin akan takaddamar da ke faruwa tsakanin Ɗan Zaki Zaman Lafiya Dole, Ɗan Zaki Zaman Lafiya Wajibi, Ɗan Zaki JTF da rundunar 'yan sanda ta jihar Sokoto. To, kamar yadda muka yi alkawali, mun kai wannan ƙorafe-ƙorafe da muka samu zuwa ga ainihin rundunar 'yan sanda ta ƙasa gaba ɗaya da ke Abuja. Yau ma alhamdulillah, Allah ya ba mu sa'a, Allah ya ba mu nasara, mun tattauna da wasu daga cikin na hannun daman Inspector General of Police. Sannan kuma shi kan shi Inspector General Police, Allah ya taimaka mun samu zantawa da shi. Wannan takaitaccen bidiyo ne, bayanai sun riga sun gabata, sannan kuma bayanai za su biyo baya idan har Allah ya sanya aka gama bincike akan al'amuran da suke faruwa tsakanin Ɗan Zaki da rundunar 'yan sanda ta ainihin jihar Sokoto, inda yake zargin su da cewa ya kama bandit guda biyar da bindiga AK-49 guda 13, ya hallanta su zuwa ga su ainihin wannan rundunar 'yan sanda ta jihar Sokoto. Daga baya kuma sai rundunar 'yan sandan jihar Sokoto suka saki wa'annan bandit din. Babban abin da ya dan ba mu mamaki, ya dan ba mu dabarciya shine, na farko dai, shi Inspector General of Police bai san waye Ɗan Zaki ba, ba su taɓa haɗuwa da Ɗan Zaki ba. Sai dai mi akwai wasu na kusa da shi wanda suke faɗin cewa yana ɗaya daga cikin yaran marigayi Ali Kwara. To, ya dai tsaya yana nazari a matsayinsu na manya, ya ce, "Ok, ok, ok." Kowa ya san inda wannan turanci ya ainihin nufa. Amma dai alhamdulillahi, na hannun damansa sun anshe mu hannu biyu, shi kan shi ya anshe mu hannu biyu, sannan kuma take yanke sun yi kikkira wayoyi akan inda ake zargin akwai mu'amala ko kuma akwai wani dabarciya tsakanin Ɗan Zaki da ainihin rundunar 'yan sanda da kuma sauran al'umma kamar human right da sauransu. An sanya kwamiti wanda za su yi bincike akan wannan al'amura. Mu namu mu bibiya. Dalilin bibiyar wani al'amari shine, abu na farko, idan har Allah ya sanya Ɗan Zaki yana da gaskiya a cikin wannan al'amari, to ya kamata wa'ancan bandit da ya kama, rundunar 'yan sandan jihar Sokoto su dawo da su, a tabbatar da cewa an kai su kotu. Sannan kuma su kansu 'yan sandan da ake zargi sun saki wa'annan bandit, to su ma ya kamata a kama su, musamman za a caje su akan cin amanar ƙasa. Ɗaya kenan. Abu na biyu, idan har ta tabbata kamar yadda rundunar 'yan sandan jihar Sokoto suka gaya mu cewa Ɗan Zaki ƙarya yake masu, bai kawo wasu bandit ba, ballantana a kawo wannan maganan cewa sun sake su, to lallai ya kamata a ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki ga Ɗan Zaki, duba ga kasantuwarsa na ɗaya daga cikin jami'an tsaro waɗanda suke tare da 'yan sanda domin ya tallafa masu. Bai kamata ba a ce akwai ire-iren waɗannan zarge-zarge a tare da su. An tabbatar da cewa akwai cases da ake ƙalubalantar Ɗan Zaki da kaza da kaza da kaza da kaza, amma da zaran magana ta zo Abuja, to shi kenan za a kashe ta, kamar yadda aka zarge shi da kisan kai a Sokoto.
Daga baya aka ɗauke shi, sai gashi an maida shi Kano ko Bauchi. Kenan wannan magana ta tabbata. To har ga Allah mu muna bibiye. Na farko dai, Ɗan Zaki bai da immunity, bai da wata kariya wanda za a ce yau gashi zai aikata laifi sannan babu wanda ya isa ya tuhume sa. Duba ga tunanin ina DC Abba Kyari. Kowa ya san irin gudunmuwar da Abba Kyari ya bada a ƙasar nan. Kowa ya san irin matsayin yadda Abba Kyari yake. Amma yau yana ina? Yana prison. Me ya sanya? Saboda an zarge sa da wasu laifuffuka. Baya ga shi, muna da manya-manyan sojoji. Just a recent, akwai former GOC na ADF, wato Sokoto. Shi ma haka aka zarge sa da karkatar da wasu kuɗi. Major General, wanda matsayin shugaban ƙasa zai iya riƙewa a wannan rank ɗin nashi, amma sai gashi ana tuhumarsa. A ƙarshe da aka tabbatar da laifinsa, aka kore shi daga aiki. Banda su, muna da tabbacin cewa akwai shugabanni da dama wa'anda suka aikata laifi aka tuhume su. Shin wane ne Ɗan Zaki da zai ce zai yi abu sannan ya gagara a tuhume shi? Idan muka duba ga irin kalmar da ya faɗa ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu kaɗai,
Ko Tinubu ya yi man laifi ba daidai ba, ina da ƙarar da zan ƙare shi a kotu.
of the Forces of the Federal
In ƙare shi a kotu, ɗauki lauyoyi su zo gurin shi.
Zai buɗe baki ya ce ko da Tinubu ya yi masa ba daidai ba, zai kai shi kotu, sannan yana da lauyoyi wanda za su tsaya masa. Ai ya kamata a ce an kai Ɗan Zaki a asibitin ƙwaƙwalwa, a duba ƙwaƙwalwarsa, a duba hankalinsa. A matsayinsa na jami'in tsaro, shi ya kamata ya kamo duk wani wanda ya irin wannan furucin. Mu duba mu ga irin jami'an tsaron da ke ƙasar nan gaba ɗaya suna ƙarƙashin Mr. President Bola Ahmed Tinubu. Gaba ɗayansu suna ƙarƙashinsa. Amma sai a ce wani wanda kamar yadda yake ikirari albashi ma wannan ba a biyansa, shi yake irin wannan magana. Shin Ɗan Zaki ba ɗan Najeriya ba ne ba kenan? Ko ko Ɗan Zaki yana gaba da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wanda kowa ya san shugaban ƙasa bacin shugabancin da yake yi na ainihin Najeriya shine shugaba a Afirka gaba ɗaya? In baka sani ba, ka je ka bincika tarihin ECOWAS. To alhamdulillah, mu dai namu bibiya. Insha Allahu ta'ala muna nan muna bibiya, za mu ga yadda za ta kaya akan wannan al'amari. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.